Alaihi wasallama, kuma siriki ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wato kuma a cikin mulkinsa, nuna ƙaunarsa ga Ahlul Baiti, akwai lokacin da ya ɗauki miliyan miliyan ta wancan lokaci ya baiwa Alhassan, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ni ne wanda na fara ɗaukan miliyan na baku. Wanda lokacin da yake wannan magana yake cewa babu wanda ya baku miliyan guda kafin ni, ni ne na fara wannan karamci da suka ce. To haka kuma kai kuma duk tunda kake yin kyauta, kai ma baka taɓa baiwa wasu mutane masu daraja kyauta irin mu ba. Saboda haka wato kaga akwai karamci. Kuma yanzu gashi mun ga irin wannan daga mai martaba sarki. Shi ma yanzu wannan alarama da ya gabatar da wannan darasu, mun ji abin da ainihin wato ya masa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa sarki lafiya ya kuma ƙara masa jagoranci. Saboda haka wato wannan makaranta, kamar yadda aka ji, ga wanda ya yi sanadiyar samar da ita. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa addalu alal khairi ka fa'ili, duk wanda ya hanya aka aikata wani aiki na alkhairi, to shi ma kamar shi ya aikata. Sannan kuma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alwaladu min kasabi abihi, wato ɗa, duk aikin da ɗa ya yi to aiki ne na mahaifinsa, ma'ana da aikin alkhairi ne. Saboda haka muna kuma iyayenku da suke biya muku wannan kuɗin makaranta, wanda yake duk da mun san cewa irin waɗannan makarantu kuɗin da ake biya ba wani kuɗi da ya kai ya kawo ba, to amma lalle abin da yake faruwa shine kar ku manta da iyayenku wajen yi musu addu'o'i ko bayan mutuwarsu. Kuma wato don a ƙarshe na rufe da abin da ya faru ga wani bawan Allah. Wata rana an ɗauko albashi, da aka ɗauki albashi sai zo yana kasafin albashinsa na wata, sai yake cewa wannan na iyayena ne, wannan na cefa ne, wannan na kuɗin makaranta, yana wannan. Sai wanda yake kusa da kita, kai ba iyayenka sun rasu ba? Ya ce eh, sun rasu, amma duk da cewa sun rasu suna nan a zuciyata, har yanzu ina sanar da su. Da haka duk wata sai na warewa iyayena abin da zan bayar da yi musu sadaka domin Allah ya haskaka kabarinsu, rahama ta je gari. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mai martaba da alkhairi da ya ainihin wato karrama ainihin wannan gayyata da aka yi, aka zo aka sa albarka a wannan makaranta. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tallafa wa ainihin wato waɗannan malamai da suke wannan ƙoƙari, yadda suka ɗauki nauyin karantar da iyayen yara. Iyaye suna can suna harkokin, suna neman abincin su, kuma suna karantar da iyayen yara. To su ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki nauyin rayuwarsu, ya tallafa musu, ya taimake su. Waɗannan ayyuka kuma na alkhairi, muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su a Rano da ainihin wato jihar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sharing, sharing.